إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake jaddada saduwarmu a wannan lokaci da za mu yi amfani da wannan dama mu karanto ci gaban ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35, wanda a da baya mun tsaya ne akan ƙa'ida na farko, wato nazari akan wanda za a yi mu'amala da shi da duba inda za a cimma daidaito da shi a mu'amala. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda, yanzu za mu tashi ne akan ƙa'ida ta biyu, wato mutane ba sa son wanda zai rinƙa yi musu nasiha a bayyane. Mutane ba sa son waɗanda za su rinƙa yi musu nasiha a bayyane, suna son wanda zai rinƙa yi musu nasiha ne ya rinƙa jawo su gefe, ya rinƙa gyara musu kurakuransu cikin hikima da kuma girmamawa. Kamar yadda babban misali akan haka shine lokacin da aka jefi Nana Aisha da ƙazafin zina. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kuma sun zarge ta ne da wanda babu abin da na sani tare da shi face alkhairi. Bai kira sunansu ɓaro-ɓaro ba, sannan kuma bai ambaci wani siffa wanda duk wanda ya ji zai gane da su ake yi ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi huɗuba yana cewa me yasa mutane suke aikata kaza da kaza, baya ambatar sunansu dara-dara. Yana daga cikin kuskuren da wasu daga cikin malamanmu suke yi, idan mutum ya yi wani abin da ba daidai ba, a hau kan mimbari a yi ta aibanta shi, ko kuwa a faɗi wani siffofi da duk wanda ya ji zai gane da shi ake yi. Tabbas wannan ya saɓa wa ƙa'idar da ake yin da'awa. A lokacin da dangin Barira suka yarda Nana Aisha ta ‘yantata, amma wala'inta yana gare su, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi huɗuba. Ya ce, me yasa mutane suke kawo sharuɗa wanda baya cikin littafin Allah? Tabbas duk wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah to ɓata ne, ko da kuwa sharuɗa 100 ne. Mutane sun fi gyara abin da aka koya musu cikin hikima da kuma girmamawa. Babban misali akan haka shine lokacin da Imamu Ahmad yake tafiya tare da abokin shi Yahaya ɗan Ma'in, sai suka ga wani tsoho bai iya alwala ba, sai suka yi tunanin hanyar da za su bi su gyara masa. Sai suka isa gare shi suka ce, muna gardama ne a tsakaninmu akan wanda ya fi iya alwala, shi yasa muke so ka yi mana alƙalanci. Sai dukkaninsu suka yi alwala a gaban wannan tsoho. Buɗan bakin wannan bawan Allah sai ya ce, to ai ni dukkaninku kun fi ni iya alwala. Kaga a nan sun gyara masa kuskurensa cikin hikima da kuma faɗakarwa da girmamawa. Ba su fito kai tsaye sun ce da shi ka yi kuskure ba, amma sun gyara masa cikin hikima kuma ya ɗauki wannan gyara. Kada ka fito ka ce wa mutum ka yi kuskure kai tsaye, ya kamata ne ka jawo shi gefe ka tunatar da shi akan dukkan abin da ka ga ya yi ba daidai ba, saboda gaba shi ma zai tunatar da kai akan abin da ya ga ka yi ba daidai ba. Imamu At-Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Anas cewa Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance baya aibanta abincin da aka kawo masa. Idan ya yi masa sai ya ci, idan bai burge shi kuma sai ya bar shi a gurin. Wani malami matarsa ta taɓa raka shi lecture, sai ya tambaye ta, menene ra'ayinki game da wannan lecture? Sai ta ce masa, wannan lecture kamata ya yi a buga shi a mujallar da ake fitarwa a jami'o'i. Idan mun duba a nan, bata ce mishi wannan lecture bai yi ba, sannan kuma bata ce mishi ya yi ba. Amma ta yi masa hannunka mai sanda. ‘Yan uwa, mu taƙaita a nan, ragowar kuma za mu ba wa juna haƙuri. Idan Allah ya ƙaddara sake saduwarmu, za mu tashi ne akan ƙa'ida ta uku, wato kau da kai daga kurakuran juna yana daɗaɗa mu'amala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.